To sai annabi ya ce amma kafiri ko fajiri, yadda yake abin amma kafir aw fajiri, kafiri ko fajiri, yayin da mutuwarsa ta zo, to za a aiko masa da mala'iku sudul wujuh, fuskar su baƙa ƙirin, suna ɗauke da wani buhu. Waɗancan suna ɗauke da alkafani na aljanna, waɗannan ko wani buhu ne suka zo da shi, ba mu san ba na meye ba, buhun meye kai da waɗannan ba za su zo da buhun alheri ba. To sai su ce ya ayyatuhan nafsul khabitha akhriji ila ghadabin wa sakhatin min rabbik, ya ke wannan rai mummuna, fito zuwa fushi na ubangijinki da azabar ubangijinki. Saboda sai ran wannan sai ta wawwatsu a jikinsa, ba ta fito ba. Saboda me? Saboda ai daga jin yadda ake kiranta ta fito ba alheri. Wanda kira ne akhriju anfusakum wal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayati tastakbirun. Domin da razanawar ake kiran shi, a yau za ku ɗanɗana azaba ta wulaƙanci. To ana ji ko mutum ne ya shiga gida ya rufe, wani ya zo yana buga yana cewa fito fito yanzu nan ka ga me za ka fito, ka gamu da wulaƙanci, ka gamu da ai ba zai buɗe ba. To bare mala'ika. To sai mala'ikan mutuwa ya fusgoran daga cikinsa, kamar an sa ƙarfe a cikin wata auduga jiƙaƙƙiya, aka sa ƙarfe aka fusgo, kaga za ta cicciro auduga, ƙarfen zai cicciro audugan ne, ba zai fito cikin lami lafiya ba, kamar yadda aka ce wancan kamar ana zuba ruwa da bakin salka ba. To ana fitowa sai su karɓa sai su sa shi a cikin wannan buhu, yana wari, warin da bai taɓa jin irinsa ba. Su yi sama da shi, sai waɗanda ke sama mala'iku su ce wannan wani rai ne, ran wane ne mai wari haka, mai wari haka da ba mu taɓa ji ba, kamar warin mushi. Sai a ce ai ran wane ne, sai su faɗe shi, fa yunaduhu bi aqbahi asma'i allati yunada biha fi dunya, mummunan sunan nan da ake bashi a duniya. Ana bashi wani hi wane ne shi, ko bobi ko wane ne, wani sunan da yan iska yana. To sai a kira shi da wannan sunan na 'yan iska, wataƙila asalin sunansa Umar ko Abubakar ko Usman, wani suna, amma sai a kira shi da mummunan suna mara daɗi, wanda ko a duniya in ya shiga cikin mutanen kirki ba zai kira shi kansa da wannan sunan ba, sai ya shiga cikin 'yan uwansa 'yan iska. Amma a can da wannan sunan za a kira shi. To daga wannan lokaci ce a buɗe, sai a ce ina, ai ba za a buɗe masa ba. La tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhulul jannata hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyat. Ba su ake buɗe sama ba, ba su ake buɗe sama ba, za a buɗe musu ƙofar aljanna ba sai ranar da raƙumi ya shiga ta ƙofar allura. Kaga babu ranar kenan. Saboda haka sai a ce ai mushriki ne, ya mutu yana shirka da Allah, sai a ce a jefo shi, sai su watso shi daga can sama. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama' fataqtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Haka zai yi kamar wanda wato ya tsintubo daga sama, tsuntsaye suka fizge shi ta nan ta can, ko ya fada cikin wani rami mai zuwa keken zurfi. To shi kenan sai a dawo cikin jikinsa, sai a tashe shi, mala'iku su zo su tambaye shi. Waccan tambayar da aka yi shi ma ita za a yi masa. Ba wani abin nan, tambayoyi ne da an riga an ba da leakage ɗinsu. Ya kamata kowa ya ci jarabawar, saboda an gaya maka tambayoyin da za a yi. Duk wanda ya san tambayar da za a yi masa bai kamata ya faɗi jarabawa. In ya faɗi kuma shi ya so. Saboda haka an gaya masa ga tambayoyin da za a yi maka, wannan salasatu usul ɗin su za a tambaye ka. Saboda haka sai a tambaye shi ma man rabbuka, sai ya ce ha ha la adri, wayyo wayyo ban sani ba. A sake tambaye sa ma dinuka, Menene addinin ka? Ce ha ha la adri, wayyo wayyo, ban sani ba. Kakka zata zai ji abin da mutane suke faɗa ya maimaita. A ta yake ta masa tambaya ta uku, shi ma ce ha ha la adri. Sai mala'iku su ce kazabta, ƙarya kake yi, ba abin da ba a gaya maka ba. Ai duk waɗannan abubuwa an gaya masa su. Ya ce bai sani ba, ƙarya yake yi. Allah ba zai ba shi ikon faɗa ba. Wancan mumini ne, Allah zai ba shi ikon faɗa. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Shi wannan ba zai samu wannan sabatin ba. Shi yasa wanda ya mutu ba akan tafarki ba, wai a je gindin kabarinsa ana yi masa talqini, ai shirme ake yi. Wai mutum ya mutu a zo a tsaya kan kabarinsa a ce in mala'iku suka ce da kai ma rabi'u ka ce kaza, idan suka ce fi sabilillah. A yi ta karanta masa, to a karanta masa a nan duniya mana in dai ana son sa, sai da ya mutu.
An da ran lokaci ina ke karanta.
To a yi masa a nan ya iya mana, ya yi aiki da abin, don abin da ake buƙata aiki da abin. Dan ka san abin ba ka yi aiki da shi ba, ran da mutum ya mutu in ya je can da shi da wanda bai sani ba duk ɗaya ne, ba zai amfane shi ba. Fir'auna ma ya san annabi Musa gaskiya yake, wa jahadu biha wa sayqanata anfusuhum laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Ka sani kai Fir'auna ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyin da nake gaya maka sai ubangijin sammai da ƙasa. Sauraka ya sani, kawai kawai ƙema sai ya nuna bai sani ba. Sauraka wannan sanin ba zai masa amfani ba a ranar kabari. Sauraka sai a tambaye shi, kowane tambaya ce bai sani ba. To shine a nan a wasu ruwayoyi suka nuna cewa mala'iku su ɗirke shi, su yi masa lalas abin nan, sannan a haɗe kabarinsa ya matse shi, sannan a buɗa masa gurinsa na cikin jahannama. Fayatihi min harriha wa samumiha, zafin wutar jahannama ya ta bugarsa, ya ta bugarsa, kabarinsa ya matse shi hatta takhtalifa adla'uhu, sai kasusuwan kabarinsa sun shiga, kasusuwan haƙarƙarinsa sun shiga juna. Sannan sai wani mutum ya zo mai wari da mummunar fuska, ya dube shi ya ce kai kuma wani mutum ne wanda da an kalli fuska ka babu alheri tare da ita. Ya ce aikinka ne, ba wani bako ba ne, tare biki a duniya, tare biki, ka manta ne, har ya kai ka manta ne. To shine a nan zai ce rabbi la taqum, la tuqimu sa'a, rabbi la tuqim, Allah kakka tashi alkiyama. Wato wannan azabar da zake ciki sai ya gwammace ta akan ta lahira, saboda ya hango ta lahiran menene yake gani. Wancan kamar da Allah ce annaru wa yawma yaqumu sa'a adkhilu taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab, sai ya fahimci cewa ashadd al'azab zai shiga.